Suffering of our citizens due to the fuel subsidy removal. In order to cushion out the effect of that, our government is using this occasion to commence the distribution of 297,000 10 kg bags of rice and 160,000 bags 10 kg of maize to the poor and the vulnerable households in all the 44 local government areas of Kano State. To ensure that these items reach the intended families, we are all in agreement that they will be distributed across all the 484 wards in the state. And I'm happy to say that each ward shall receive a share of 565 bags of 10 kg rice. 565 bags of 10 kg rice and 330 bags of all the 484 wards are going to receive these items directly. In addition to the 484 wards, the district identified and selected groups. One, all rehabilitation homes, all social welfare homes, persons with special needs, selected Tsangayu stroke Islamiyya schools, and selected hospitals in the state, as well as junior cadre from the civil service of Kano State. On the whole, a total of half a million households, that's 500,000, will benefit from the various agricultural interventions and palliative distribution in the state. Distinguished ladies and gentlemen, as part of the checks and balances to ensure that the palliatives are distributed in accordance with our directives, I have approved the setting up of compliance committees for palliative distribution at the state, local government, and all the 484 ward levels. These committees are therefore charged with the responsibilities of ensuring that the palliative items are appropriately distributed from the state to the local governments and from the local governments to all the wards and from the wards to all the respective beneficiary households across the state. The State Compliance Committee for this palliative distribution comprises of the following members. Number one, Secretary to the State Government. Number two, the Chief of Staff. The Commissioners of Agriculture, Education, Health, Women, Children, and the Disabled, Religious Affairs, Transportation, Rural and Community Development, and of course, Special Duties.
The other member of the committee is the Executive Secretary, SEMA. For the Local Government Compliance Committee, we have the following members. One, Commissioner or Special Advisor who is from that local government. Number two, member, State House of Assembly from that local government. Number three, chairman of the local government, serving chairman of the local government, serving chairman. Number four, leader or jagora, as the case may be. Number five, chairman of the Community Reorientation Committee. Number six, the chief imam of that local government. And of course, a representative from the traditional institution. Number seven should be the chairman of the school-based management committee. We have the chairman of Lafiya Jari, and the secretary is to be nominated from among the members. And for the Ward Compliance Committee, members are as follows. Community Reorientation, chairman of that ward, leader or jagora, as the case may be. Councillor representing that ward, the chief imam, the most senior village head in the ward, chairman SBMC, two women to be nominated by the state committee. Secretary also to be nominated by the committee under the state supervision. All of these committee members are supposed to liaise with the secretary to the state government for further briefing. Lastly, ladies and gentlemen, but certainly not the least, my good people of Kano State, today's occasion is a significant milestone in our determination to make Kano a model of rural and agricultural transformation, as well as poverty alleviation. At this juncture, I want to appeal to all the beneficiaries to take full advantage of government's good gesture in making judicious use of what we have given to them. In conclusion, let me express our profound appreciation to the federal government of Nigeria under the able leadership of Mr. President and Commander-in-Chief of the Armed Forces, His Excellency Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, and His amiable Vice President in person of Alhaji Kashim Shettima. Let me also seize this opportunity to thank the Islamic Development Bank and its partners. Let me say that the Lives and Livelihood Funds, the World Bank, Sasakawa Africa Association, NADA, our agricultural extension agents, and other important stakeholders, we want to appreciate you. We thank you for your massive support to the good people of Kano State, of our maximum support.
Towards the actualization of our vision for the agricultural and rural development. Long live Kano State. Long live the Federal Republic of Nigeria. Let me seize this opportunity also, lastly also, but not the least, to thank and appreciate the diverse contributions of His Excellency, the former governor, former minister, former advisor, former presidential candidate of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso. We thank the good people of Kano State. We thank all those that have been supporting us in one way or the other. Thank you all. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yau da Allah ɗan saurara, la'alla mai girma gwamna yana so ya ɗan yi bayani a taƙaice a harshen Hausa saboda 'yan uwanmu manoma da mutanen karkara su fahimci abin da aka bayyana a harshen Turanci. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي. Jama'a, musamman 'yan uwa al'ummar jihar Kano, magoya baya wanda suka ba mu haɗin kai, suka tsaya ba dare ba rana, suka zaɓe mu, suka kuma tabbatar da cewa sun tsaya sun tsare ƙuri'unsu, kuma sun tabbatar da cewa cikin ikon Allah an faɗi wanda suke so, wanda ya ci zaɓe na 2023. Manyan baƙi da suke wannan guri, musamman 'yan ƙungiyoyi na tallafawa wanda suka zo daga ƙasashe daban-daban da wakilansu da suke wannan guri. Manyan baƙi waɗanda na yi magana na faɗe su a baya, 'yan jaridu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan rana ta kasance rana wacce ta shiga tarihin mu kuma ta shiga tarihin al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A yau mun taru a wannan guri domin ƙaddamar da ba da tallafi ga mutane, musamman mutane wanda suke talakawa masu buƙata. Mutane wanda suke karkara, suke ayyukan noma, suke samun abin da za su ci, har ma su samu su kai wasu kasuwa su sayar. Mutane kuma a cikinsu wanda suke zaune babu ƙarfin yin ita kanta sana'ar, babu wata hanya ta samun jari. Ana nan a gida da yawa, sai dai a fito da safe a zagaye gari, In Allah ya sa an samu abin da za a ci, a gode wa Allah. In ba a samu ba, a koma gida a bar wa Allah. A yau, cikin ikon Allah, mun samu dama mun zakulo irin waɗannan bayin Allah domin mu tallafa musu da abubuwa na jari daban-daban. Wannan abubuwa wanda akwai na ɗaya haɗin gwiwa da waɗannan 'yan ƙungiyoyi na tallafa masu kawo gudunmawa waɗanda aka faɗe su a baya, tare da haɗin gwiwar gwamnatin ku mai albarka ta jihar Kano. Kamar yadda mai magana MD na NADA ya faɗa, an yi tanadi mai yawa saboda a tallafa wa mutane, musamman mata a karkara. A yau abubuwa biyu ne. Na ɗaya, gwamnatin jihar Kano za ta ƙaddamar da ba da tallafi na kayan abinci wanda ta siyo a hannun gwamnatin tarayya, wanda suke suna nan masu ɗumbin yawa, wanda muka faɗa cewa a yau za mu ƙaddamar da ba da shinkafa kilo 10 10, shinkafa 297,000 za mu raba wannan. Haka kuma za mu raba buhunhuna kilo 10 10 ga al'umma wato 1,060 a wannan rana. Banda wannan, muna da kaya masu yawa waɗanda duka su ne za su zagaye ƙananan hukumomi 44. In Allah ya yarda, kowace mazaɓa a jihar Kano sai ta samu wannan tallafi daga wannan rana insha Allah. Waɗannan kayan abinci wanda a yau za mu ƙaddamar da su, wanda sun haɗa kamar yadda muka faɗa da shinkafa da gero da masara da sauran abubuwa, za mu raba su a mazaɓin 484 wanda suke ƙananan hukumomi 40. Haka kuma kowace mazaɓa mun tsaya mun raba, kowace mazaɓa za ta samu buhun shinkafa kilogram 10 10, za ta samu 562. Kowace mazaɓa za ta samu 565. Haka kuma kowace mazaɓa za ta samu 10 kilogram na shinkafa buhu 330 a wannan lokaci. Wanda wannan mun fito da tsari na yanda ƙungiyoyi na talakawa, musamman masu buƙata da waɗanda ba su da shi a wannan jiha, su ma za su samu wannan tallafi. Za mu kai abinci gidan renon yara ƙanana marayu. Za mu kai abinci wajen masu buƙata na musamman. Abin da muke so mu yi shine mu zagaye Kano, duk inda muka ga ƙungiya na masu buƙata na musamman, ba faɗa za mu yi ba, za mu jira a wannan gurin da kayan abincin mu su bi layi mu ba su insha Allah.
Haka kuma za mu shiga makarantu na Islamiyya, tsangayu, domin mu tabbatar mun ba da iya abin da ya samu a wannan lokaci, kuma in Allah ya za mu ci gaba da shi yadda yake za mu taimaka. A duka gaba ɗaya muna so yanzu za mu ba wa al'umma su ma wanda suke da buƙatar kayan noma. Wannan shi ne tallafi na biyu. Shi kuma kayan noma, gwamnatin jiha ta sayo wasu, haka kuma waɗannan ƙungiyoyi na tallafa sun kawo wasu. Kuma mai girma manajin darekta ya yi bayani cikakke akan waɗannan. A wannan guri za a sake rabawa kayan noma da waɗannan kayan tallafi ga mutum gidajen Allah da za a zagaya 100,000. A cikin abubuwa da muke yi domin mu tabbatar da cewa ba a sace waɗannan kaya ba, ba a kai su kasuwa an sayar ba, ma'aikacin gwamnati, musamman wanda suke riƙe da kujeru na gwamnati, daga kan gwamna zuwa mataimakinsa, zuwa sakataren gwamnati, zuwa head of service, shugaban ma'aikata, zuwa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, kuma duk manya-manya masu riƙe da mukami, mun yi shiri na musamman mun cire su daga amfanuwa da wannan tallafi. Wannan tallafi ba nasu ba, wannan tallafi na talakawa. Cewa a ba shi wannan kaya, to su sanar da gwamnan sun Allah ya zaka mataki a kan su. A saboda haka mun yi tsari mai kyau ta yadda muka yi kwamitoci masu ƙarfi tun daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi zuwa mazaɓu. Abin da muke so shine waɗannan kwamitoci da muka yi su ne za su zauna su tsara yadda za a raba waɗannan kayan masarufi na tallafi ta yadda za su sauka ƙasa su tarar da talakawa kamar yadda muka yi. Waɗannan kwamitoci, in Allah ya yarda, mun yi musamman na jiha na yadda yake sakataren gwamnatin jiha da babban mai kula da ma'aikatan gidan gwamnati da kwamishinoni na ilimi, na noma, na kiwon lafiya, na mata da yara da masu buƙata, na addinin Musulunci da sauran addinai, na harkar sufuri, na harkar raya karkara da kuma na ayyuka na musamman, da shugaban hukumar ba da agajin gaggawa. Waɗannan su ne mambobi na kwamiti na jihar Kano. Su ne za su zauna su tabbatar da cewa sun raba waɗannan kaya, sun kai su ƙananan hukumomi 44, sun danƙa wa 'yan kwamiti na ƙananan hukumomi. Waɗannan 'yan kwamiti su kuma na ƙananan hukumomi 44 sun haɗa da kwamishina ko mai ba wa gwamna shawara wanda ya fito daga wannan ƙaramar hukuma. Haka zalika ɗan majalisar jiha Wanda yake daga wannan ƙaramar hukuma. Haka mai girma chairman, zaɓaɓɓen chairman na wannan ƙaramar hukuma, shi ma memba ne. Haka jagora ko wani shugaba wanda aka naɗa shi a jam'iyyance, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Haka shugaba na CRC na wannan ƙaramar hukuma yana cikin wannan kwamiti. Haka kuma wakilin masarauta da kuma babban limami na wannan ƙaramar hukuma, shi ma yana cikin wannan kwamiti. Akwai ciyamomi na wato makarantu na firamare da sakandare da suke wannan ƙananan hukumomi. Haka kada na manta, a sama a jiha